Ga tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da kuma tattauna da mashahuran mutane wanda sunan su ya shura a duniya. A yau shirin namu ya yi nasarar kasancewa mun shigo garin Shagamu, inda za mu tattauna tare da Musa Ibrahim Kiyawa.
Mustapha.
Mustapha Ibrahim Kiyawa. Za mu so mu ji sunan ka, ranka daga bakinka.
Sunana Mustapha Ibrahim Kiyawa. Ni haifaffen nan garin Shagamu. Mahaifanmu da suka zo nan fatauci, to a nan suka haife mu, da yayyina da kuma ƙannena. To bayan rasuwar mahaifina, tun ma kafin ya rasu ya riga ya kafa mu a wannan sana'a, ita kuma muke yi har yanzu. Dan domin mun kusan in ce bayan 'yan ƙasa, bayan za a ce mana 'yan ƙasa ma, ni nan ne primary, nan ne secondary school, nan ne diploma a ɓangaren kasuwanci. Na'am.
Wane irin sana'ar, daga ina kuke kawo goro?
To, a tasowar mu dai kamar shekara 40 baya, duk goron da za ka ji ana magana goro ne ɗan Shagamu. To tabbas haka ne. Domin a lokacin duk garuruwan da ke arewa za ka samu akwai shagonsa a nan garin. Za ka samu akwai shagon Kanawa, shagon 'yan Kaduna, Gombawa, duk wani gari dai da ake aikin goro. Shagon Zamfarawa, abin nan Sakkwatawa duk za ka samu. Ko ba haka ba? To amma mu aikinmu ya fi karkata ne da Maiduguri. Aikin Maiduguri ne kawai muke yi.
Wane irin nasarori aka samu da wannan kasuwanci?
An samu nasarori da yawa a wannan kasuwanci. Domin duk wani wanda ya shahara a waɗancan shekarun baya kafin fitowar oil and gas, to ya yi suna ne da aikin goro.
Daga ina ake kawo muku goro?
Goro a nan duk dajijjikan nan da ka gani na gefe-gefe nan da yanzu da suka tashi suka koma kamfaninnika, da duk dajijjikan goro ne. Wannan revolution ɗin ya fara ne daga lokacin mulkin Obasanjo, suka fara tunanin su mai da dajijjikan su zama ma'aikata, su zama kamfaninnika. Daga lokacin da goro ya fara ƙarewa daga nan wajen kuma ya koma ƙasar Ondo.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a wannan kasuwancin naku?
To, in ma dai akwai wani ƙalubale, bai wuce canje-canje ba da tsare-tsare da rayuwa takan zo da shi a ko da yaushe. Kamar irin wanda yake da goro sai dai a kawo mana ma nan mu saya. To yanzu ya kai da sai dai mu bi shi ƙauyuka mu siyo mu zo mu yi aikin shi. Akwai wannan ƙalubalen gaskiya.
Kamar adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka?
A nan, eh to, duk wanda da kika gani a nan ɗin nan muna tare kusan duk ƙarƙashin mu suka taso, kamar yadda mu ma asali tasowa muka yi a ƙarƙashin wasu.
Wace shawara za ka ba wa matasa masu son shiga irin wannan kasuwancin naku?
Shawara ce wanda yake a yanzu gaskiya duk wanda yake so ya wannan sana'a, za mu fi ba shi shawara in dai farawa zai, to ya tafi irin ƙasashen Ondo, kamar irin ita kanta Ondon ko kuma Ore. Kin fahimce ni ko? Ko kuma su garejin Olode ko irin su Ifon, duk can ake sabon goro yanzu. Mu na yanzu kusan ba sabon goro muke ba, daushe ne kamar yadda kika gani. Wanda yake da jari shi zai saye shi ya ajiye zuwa wani lokaci idan ya yi daraja sai ya sayar.
Yanzu mun ga kana aikin wannan, aikin ina ne wannan aikin?
Wannan na Maiduguri ne.
Na Maiduguri.
Eh, domin ai su suka fi kowa cin daushen goro. Dan domin ko mutanen Abuja za ka ga cewa Maidugurin kuma suke komawa su siyo shi, su kawo shi Abuja. Hatta mutanen Kaduna.
Yanzu wani yana son ya harka da Alhaji Mustapha.
Na'am.
Ta ya zai same ka? Kuma a wani irin nau'in goro ka fi shura wanda ko kiran waya aka yi, muna son kaza, muna son kaza, za a iya samun wurinka?
Eh to, gaskiya idan mutum yana son ya same ni sai dai ta hanyar lambar waya, saboda yanzu kusan duk abin da ake amfani da shi. Lambar waya ta shine 080 37 75 1899.
Adres ɗinka?
Adres ɗina nan namba 11 ne a Kura Road, Sabo Shagamu.
To ga mai buƙatar goro, me za ka ce mishi?
A duk mai buƙatar goro idan kira lambar waya ta, dama ita harka ce da ta rataya da amana. Duk waɗanda muke harkar nan da su babu wanda na taɓa gani. Sai dai mutum kawai na ga hoton shi a DP ɗin shi. Amma za su kira mu a waya, za su turo kuɗi. Mu ma kuma wani lokacin mutum zai ce mu ɗauro mishi, in ya ga goron zai turo kuɗi. Don haka abubuwan suke faruwa.
Kai saɓanin duk wanda muka yi da su, kai ka fi harkar daushe.
Ya, ni daushe na fi. Amma da can sabon goro ma ni na faro da shi. Yauwa. Gajiya ce wani lokacin mutum bai iya yawon zuwa su Ore su waye, sai ya dawo wuri guda kuma ya zauna.
To masu kallo da sauraro, kun tattauna.